Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu. Kashi na 21 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haruna kuwa ƙarfe 9 da mintuna ya farka, sai dai tunda ya buɗe ido ya tabbatar a asibiti yake, sai mai da ido ya rufe domin baya son kowa ya san ya farka. Saboda zuwa wannan lokacin ya san asirinsa yana gab da tonuwa, domin ya san 'yan sanda sun samu Lubabatu a bayan motarsa. Tabbas wannan kaɗai abin tambaya ne a gare shi. Dole kuma 'yan sanda su yi dakon farkawarsa. Duk da ya san yana cikin tsaka mai wuya, amma da na sani ko nadama bata ɗarsu ko kaɗan a zuciyar shi ba. Abin da ke damunsa baƙin cikin yadda bai samu nasarar kashe Lubabatu ba, wacce ta zame mishi babban ƙalubale. Burin shi bai wuce ya tozali da ita ba, ya aiwatar da abin da ya niyya a kanta. Domin ya ɗauki alwashin muddin yana raye ita ma tana raye, to tabbas ya kashe ta. Zuwa ƙarfe 10 DPO ya zo asibitin, ya samu labarin guduwar Lubabatu. Ya shiga bacin rai sosai, inda ya sanya wasu daga cikin 'yan sandan da suka zo ya ce su je su rufe ɗan sandan da ke tsaronta. Kada ya ƙara domin wayi ganganci. Ɗakin Haruna da yake kwance ya wuce, ɗan sanda suka tabbatar masa da bai farka ba. Ya musu gargaɗi akan lalle sa ido a kansa kar ya samu matsala. Ya tabbatar musu da ɓacewar Lubabatu shi yasa yake ja musu kunne. Sannan ya fice. Haruna yana jin duk bayaninsa ya shiga tsananin bakin ciki akan ɓacewar Lubabatu. Nan take ya ji gwara ya bar asibitin, bai ga ta zama ba. Sai kawai ya shiga karanta wasu bayanai na tsafi. Nan take wata irin guguwa haɗe da iska mai ƙarfi ta cika ɗakin, kankace kwabo guguwar ta isa wajen Haruna ta ɗauke cikin kiftawar ido suka bace ɓat. 'Yan sanda da ke ciki gabaki ɗaya suka suma. Wasu nurses biyu sun zo wucewa gefen ɗakin suka ji gunji mai ƙarfi, hakan yasa suka ruga reception suna ba da labari. DPO da ke magana da wani likita suka juya zuwa ɗakin a guje don ganin me ke faruwa. Ko da suka isa sun ga kan gadon Haruna wayan baya kai, ga 'yan sanda a kwance magashiyan. Cikin sauri likita ya shiga duba sai ya tabbatar da su ma suka yi. Nan take sa aka kawo ruwa yayyafa musu suka farka. Suna yin atishawa mai ƙarfi. Sai da suka da hayyacinsu kafin DPO yake tambayar sa abin da ya faru. Ɗaya daga ciki ya ba su labarin zuwan guguwar. Likita da DPO suka kalli juna sun gaskata cewa lamarin akwai sihiri a ciki. Hakan yasa suka bayar cewar ita ma Lubabatun guguwar ce ta ɗauke ta, don haka suka sallama lamarin domin sun saba fuskantar dama irin wannan kalubalen. Sai kawai suka rufe zancen agun suka yi sallama da mutanen asibitin suka wuce ofis. Ko da suka je DPO ya sa aka saki wancan ɗan sandan da ke tsare a kulle. Ya yafe masa hukuncin da ya niyyar yanke masa, suka ci gaba da gudanar da aikinsu suka shafe zancen Haruna domin lamarin kuwa ya fi ƙarfinsu. Guguwa bata sauke Haruna ko ina ba sai tsakiyar fadar ƙungiyarsu. Ko da ya buɗe ido ya gan shi a nan, duk suna tsaye a gefe suna kallon sa. Shugabansu ya umarci Dr. Aminu da wani likita da ke nan akan su ci gaba da duba lafiyarsa a nan. Sannan shi ma zai yi nashi ƙoƙarin wajen allon tsafin su, ganin ya samu lafiya cikin gaggawa. Domin tabbas suna buƙatar ya miƙe ya je ya nemo musu Lubabatu, dan sun riga sun ɗaukar wa allon tsafi alƙawarin shan jininta. Lubabatu kuwa tunda na ta nausa a cikin unguwanni bata tsaya ba sai da ce muguwar gajiya sannan ta isa wajen wata mai saida abinci. Ta isa ƙofar shagon ta sallama, wanda suka yi ciki suka amsa, ta mika ₦100 a bani abinci. Na nawa? Na ₦100. Tuwo ko shinkafa za a bani. Da Allah wuce ki ba mutane guri, an gaya miki nan yayi kama da inda ake saida abincin 100, cewar wata mai aiki a gurin. Wani da ke cin abinci ne cikin masifa ya ce wallahi Hanna baki da kirki. Dan kawai ta ce a bata na 100, in babu ai sai ki gaya mata cikin mutunci. Baka ganin ta wani kwaso busassun kafafuwanta ta zo ya bata na 100 banda ta raina mana hankali. Ya isa Hanna, bana son haka. Mutum ya wuce gaban a ce mishi zarafi, cewar Hajiya Inno. Cewar Hajiya Inno, wannan mutumin ne ya ce gwara dai ki faɗa mata, dan a haka sai ta kora miki customers. Ga 500 ki bata abincin da za ta goshi har da drink. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, cewar Lubabatu. Mutumin ya wuce bai kula ta ba. Shi ya yi mata domin Allah ne. Hajiya Inno ta ce shigo. Ba musu ta shiga ta zauna a kujera.
Ta sanya hannu ta zuba mata shinkafa da miya haɗe da nama, sai ruwa mai sanyi da Fanta. "Mama, bana shan kayan sanyi, ko fiye wata ne ku bani mara sanyi ya ishe ni," cewar Lubabatu. Hajiya Inno ta sa aka kawo mata ruwa mara sanyi. Lubabatu ta cinye abincin tsaf ta kora da ruwa. Nan da nan gumi ya rufe ta, hankalinta ya dawo jikinta. Ta kalli inda mai abincin take zaune cikin roƙo ta ce, "Mama, dan Allah ko za a san mini ruwan da zan yi alwala da wajen da zan yi sallah?" Hajiya Inno ta kalle ta tsaf, nan take ta fahimci tana tattare da damuwa, musamman yadda ɗazun ta kula ko takalmi babu a kafarta. Yanayin kayan jikinta masu tsada ne kuma kalar fatarta ya nuna jin daɗi. Ta tabbatar abin da zai sa ta yi yawo ba takalmi babba ne, na haka sai ta ji tana buƙatar ta taimake ta, ko da bata sanar da ita labarinta ba. Ta san dai ba za ta cutar da su ba saboda kyakkyawan niyyar da za ta taimaka mata. Nan take Hajiya Ino ta sa hannu ta shiga cikin gida tare da ita, ta bata takalmi, ta zuba mata ruwa a buta, ta bata wajen sallah, ta jira tare ta idar suka dawo shago tare. Ba dan ran Hanne ya so ba, ta bi umarnin mahaifiyarta ne suka wuce cikin gidan. Hanne ta yi wa Lubabatu dukkan abin da mahaifiyarta ta umarce ta, ta tsaya har ta idar da sallah. Lubabatu ta yi wa Hajiya Inno godiya sosai, sannan ta yi musu sallama ta fito. Har ta kusa titi Hajiya Inno ta kira ta da cewa, "'Yan mata, da wayan tambaye ki." Lubabatu ta juyo ta dawo har ciki ta tsaya. Inno ta ƙara dubanta da kyau. "Ya sunanki kuma daga ina yake, sannan ina zaki?" Lubabatu ta yi jim tana tunanin irin amsar da za ta bata. Sai da ta ɗauki minti guda kafin ta nisa, "Sunana Lubabatu. Ni 'yar Yola ce, sai dai ban san nan wani gari ba ne. Domin na farka na ganna a asibiti ne. Shine na samu hanya na gudu, kuma wallahi yanzu ban san inda za ni ba." "Me yasa kika bar garinku?" "Ni ma ban sani ba, ni ma gani na ne kawai a nan a asibiti." Ta kare maganar tana matsar ƙwalla. Ta san ƙarya take yi, sai dai ba yadda ta iya, domin muddin ta ce za ta faɗi gaskiya babu mai yarda da ita. Saboda labarin Haruna a bebe yake. Ba ta so ta alakanta kanta da shi, gwara ta yi ƙarya da ta ambaci sunansa. Hajiya Inno ta dai ji ta ne, amma san bata gamsu da bayaninta ba. Sai dai zuciyarta ta sanar mata da ta taimake ta. Bata kawo za ta cutar da su ba, kuma za ta bata lokaci har zuwa sanda ta amince da su ta faɗa musu gaskiyar wace ce ita. Sai ta saki fuskar da tana cewa, "In za ki iya zama da mu har zuwa lokacin da kika buƙaci tafiya, to zan baki masauki. Sai dai za ki yi haƙuri da yanda mutane da yanda muke mu ma, dan ba ƙarfi ne da mu ba." "Na gode mama, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Insha Allah zan kasance mai zama da ku cikin amana. Sai dai ina mai sanar miki da ke ban da cikakkiyar lafiya, ina ɗauke da ciwon sikila. Shi yasa ma bana shan duk abu mai sanyi." Tace tana matsar ƙwalla. Ba taɓa zaton za ta samu matsuguni ba a cikin sauƙi, sai ga cikin ikon Allah bata sha wahala sosai ba. Wannan hukunci ne daga Allah wanda ya fi gaban kwatance. Inno ta ce cikin murmushi, "Allah ya sa alkhairi a cikin zaman mu ya baki lafiya. Za ki riƙa taya mu girki tunda kina ɗauke da larura. Da fatan kin iya abincin Hausa irin namu." "Gaskiya ban iya girki sosai ba saboda yanayin ciwo na bana yi. Amma zan iya dafa farar shinkafa, tuwo da wake." "To ba damuwa, a hankali zan koya miki. Amma a yanzu ba zan biya ki ba, zan dai ɗauke miki ci da sha har da gurin kwana. Ko iya wannan na samu na gode, alhamdulillahi. Ni ya kamata na biya ki, Allah ya biya miki bukatunki ya buɗa miki cikin taskokin rahamar shi." Inno ta amsa da amin, sannan ta nuna mata wajen zama. Hanna kuma ta wuce cikin gida tana gunguni. San bata so zaman Lubabatu a gurinsu ba. Amma tunda Inno ta amshe ta, bata da yanda za ta yi. Ta shiga ɗamarar ɗora musu sanwar dare, domin in sun gama da abincin rana ita ce mai sai da tuwo da daddare. Cikin amincewar Allah Lubabatu ta soma sabuwar rayuwa a gidan Hajiya Inno. Da farko tana ɗarɗar da su, sai daga baya ta tabbatar da cewa lalle fa taimakonta Inno ta yi saboda Allah, sai ta saki jiki ta zama tamkar ‘yarta. Hannatin tana jin haushin Lubabatu da ta ga ta jima a gidan ba tare da kawo musu wata matsala ba, sai ta sadu da ta amince da ita. Har suke kwana ɗaki ɗaya su yi hira. Inno ta ɗibi kayan Hanne wajen kala biyar ta baiwa Lubabatu. Ba ta sanya ta wani aiki mai wuya saboda wanda za ta bata ruwan sanyi. Saboda ba ta son ta yi mu'amala da ruwan sanyi. Lubabatu har mamaki take akan yadda Inno ke haba-haba da ita. Kullum cikin godewa Allah take akan yadda ya rufa mata asiri.
Ita ma ta rufa mata asiri har ta bata wajen zama. Har zuwa wata guda Lubabatu bata taɓa kawowa za ta koma garin su ba a ranta. Tsoro da tunanin in ta koma can Haruna zai bi diddiginta, ya bi ta can ko ya aika a sace ta. Dan zuciyarta ta gaskata mata cewar yana raye bai mutu ba. Haruna kuwa jinya sosai yayi, domin kusan wata guda kenan amma har yanzu baya jin daɗin jikinsa. Wanda kafarsa ta dama da ta karye an yi masa ɗaurin asibiti amma ya ƙi gyaruwa. Daga ƙarshe kafar ta soma riɓewa, dole aka yanke masa ita. Tun daga gwiwarsa aka cire. Ya yi baƙin cikin wannan abu sosai wanda ya ƙara haifar masa da ciwon zuciya. Ga gefen hagunsa a shanye da ƙyar bakinsa ya dawo daidai, don har ya fara karkacewa. Ko hannu baya iya ɗagawa, da hannun dama kaɗai yake yin komai. Ganin yadda jikin nasa ya gida da ta Aminu ya bada shawara a fita da shi ƙasar waje domin a duba shi sosai. In ba haka ba lamarin zai ta hawa ƙarshe su rasa shi. Dole ya sa shugabansu ya amince aka fitar da shi ƙasar China domin ganin wani ƙwararren likita. Ɓangaren Alhaji kuwa, Abba cikin hanzari Ubaidi ya miƙe, Haidar da Umar suka haɗu su uku suka ɗauke zuwa mota, suka sanya shi a mazaunin baya, suka wuce da shi asibiti. Kasantuwar asuba ne ba su samu Dr. Muhammad ba, sai wani likita suka samu wanda ya yi dutin dare. Ya sa aka shigar da Abba wani ɗaki, ya shiga ciki tare da masu mara mishi baya biyu. Ya ɗauki kusan minti 30 kafin ya kammala duk abin da ya kamata ya yi. Ya fito suka tare shi da tambayar yana raye. Likita ya tabbatar musu da yana raye, ya ɗora da cewa jininsa ne ya mugun hawa. Hakan ne ya sa shi faɗawa wani irin hali. Amma zuwa yanzu mun shawo kan matsalar, zai iya farka nan da awa 2 masu zuwa. Sai dai a kula kar a yi hayaniya a tashe shi gudun faruwar wata matsala. Insha Allahu za mu kiyaye, cewar Ubaidu. Ya ɗauki wayarsa ya kira su mami ya shaida musu duk abin da ke faruwa. Sannan ya wuce masallaci da ke cikin asibitin don gabatar da sallah asuba. Da safe wajen ƙarfe 9, gabaki ɗaya halin gidan suna cikin ɗakin sun yi jingun-jingun suna jin jiran farkawar shi. Kowanne da irin tunanin da yake a cikin ransa. Abba ba shi ya farka ba sai wajen ƙarfe 10 saura ya farka da salati a bakin shi. Ya buɗe ido sosai ya tabbatar ba a gida yake ba. Ya juyo yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Duk sun matso kusa da gadon suna yi mishi sannu, yana lumshe ido alamar yana amsawa. Da sauri Umar ya je ya kira likita suka dawo a tare. Dr. Muhammad ya duba shi sosai ya ga jinin ya sauka sosai akan yanda ya ga na ɗazu. Ya rubuce-rubuce sannan ya rubuta wasu magungunan wanda zai sha. Sannan ya musu sallama ya tafi. Ubaidu shine ya je ya amso maganin ya dawo. Shine ya taimaka mishi ya ci abinci sannan ya bashi maganin. A taƙaice Abba sai da ya kwana 2 yana jinya a asibiti kafin aka bashi sallama suka dawo gida. Washe gari bayan sallar lasa ya tara su a falo domin yana so ya musu wani bayani wanda ya gama nazari sosai akan matsalar da ta kunno kai. Bayan duk sun nutsu, Abba ya soma magana cikin sanyi wanda yake nuna alamun jinyar da ya ta kwana 2. Na tara mu a nan ne domin in shaida muku hukuncin da na yanke bisa matsalar Ubaidu da Saratu. Na yi magana da likita ya tabbatar babu wani abu da za a yi wanda zai bayyana da sirrin komai face har sai Sara ta haihu. An yi wa abin da ta haifa gwajin DNA tare da Ubaidu, wanda wannan gwajin shine zai tabbatar da abin da ta haifa nashi ne ko ba nashi ba ne. Na haka yasa na tara mu domin na shaida muku. Na rufe wannan magana har zuwa lokacin da ta haihu, sannan za ta ci gaba da zama a ɗakin ta zuwa wannan lokacin. Kai kuma Ubaidu sai ka yi haƙuri ka jira har Allah ya kai mu, domin ta hakan ne kaɗai gaskiya za ta yi halinta. Ko da kuwa kotu muka je, ƙarshe abin da alƙali zai tabbatar kenan na jiran ta haihu a yi gwajin DNA. Da fatan wannan bayanin ya gamsar da ku, sannan bana son sake jin wani rikici ya taso. Ina ganin za ku iya tafiya. Yana kaiwa nan da bayanin sa ya jingina da kujera ya ɗauki wayarsa yana dannawa ɗaya bayan ɗaya suka bar falon. Kowanne da irin tunanin da yake kirsumawa. Ummi ce ta kama hannun Saratu za ta zuwa ɗakin ta suka zauna kan kujera mai mazaunin mutum uku. Ta kama hannunta duka biyun suna kallon juna. Sara, kin san yadda nake mamakin wannan lamarin? Kin san yadda nake mamaki a wannan lamarin kuwa? Kuma ni matsayin mamanki ce, bana so a ce ta dalilin ki zumuncin mu ya lalace. Ki cire tsoro ki daure ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Baki taɓa hulɗa da wani namiji ba a ɓoye? In har kin taɓa sai mu yi sauri mu ɗauki mataki ba tare da asirin mu ya tonu ba.
Allah Ummi, cikin jikina na Ubaidi ne, karki ka shakka a ciki. Kawai dai so suke yi su ɓata min suna. Shikenan, tashi ki tafi. Sara ta miƙe jiki a sanye ta wuce, zuciyarta cike da fargaba da tashin hankali. Ta san tabbas zuwa yanzu zuciyarta tana tabbatar mata da cikin ba na Ubaidi ba ne, tunda har sun yarda da ayi gwajin DNA. To amma ba ta da yanda za ta yi ta fito da zancen cikin na Haidar ne, domin kuwa akwai tarin ƙalubale da za ta fuskanta daga wajen Ummi har ma shi Haidar ɗin. Dan tana tsoron irin matakin da ya ce zai ɗauka, kuma hakan yana nuna in har ta fallasa sirrinsa to fa har Ummi zai shafa. Ƙarshe wani mugun yaƙi zai taso a tsakaninsu. Na haka dole ne ta sanya a bakin ta linzami, ta ɗauki matakin da take gani shine mafita. A haka ta wuce ɗaki ta zauna a kujera tana cewa Ubaidi da ke zaune gefe, "Ina so zan je gida yanzu na faɗa mahaifiyata da abin da ke faruwa. Zuwa dare sai ka zo ka ɗauke ni. Ki je duk inda kika ga dama, ban ɗaure miki ƙafa ba. Kawai dai kar ki sake ki ce za ki yi yunƙurin zubar da cikin nan. Dan wallahi sai kin fuskanci mummunan tashin hankali." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.